Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake dawowa a cikin studio bayan wannan ɗan takaitaccen bayani da muka ji na motsa jiki da kuma na bayani akan tururuwa, abubuwan al'ajabi kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya khluqu ma yasha. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a zangon mu na yanzu muna cikin Domin Lafiyar Ku, inda muke tare da likitan namu a kowane mako, Malam Abdulwahab Zakariya. Muna marhabin da kai. Tai Malam Abdulwahab, yanzu bari mu shiga kai tsaye. Me muke da shi yau? Muke za mu kace ciwon da ake gado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
A yau abin da za mu tattauna a kai shine wani ciwo wanda ce mutane da yawa ba su cika damuwa da shi ba.
Na'am.
Kuma ciwo ne mai hatsarin ƙwarai sosai sosai. Ciwo ne wanda ko a faɗin duniya ya fi dama mutanen Afirka gaskiya. Ciwo ne wanda ake kira sickle cell anemia da Turanci, wanda kuma mu da Hausa dubi da wani suna sai muke ce mai sikila.
Aiwa.
Wasu ma yana gabe da suna sai ga ana cewa ai shawara ne na mutum ko shawara ne ko wani cuta yake, wani cutan baka gane abin da ke damun mutum ana wannan cuta.
Ana kiran shi da Na'am.
So shi wannan cuta, cuta ne wanda yake faruwa sababin kasancewa jinin mutum, a cikin jinin ba akwai da ake ce ma red blood cell. Wannan red blood cell din da'ira ne, yana da kamar cycle shape ne haka na cycle, kamar zagaye haka, zagaye ke da haka suke a cikin jinin mutum.
Yana kaman zagaye haka.
So idan aka samu mutum wanda abin gadon shi ake shi wannan cuta.
Yanzu kamar yadda muke kallo a TV.
Yawwa, yanda ake kallo a nan zaga cewa yayi ga shi nan, kana ganin shi yanda ya kamata a ce ya zama a zagaye yake, amma saboda wannan cutan kaga ya maida shi kaman lauje kenan za a ce ko in ce kamar misalin lauje kenan.
Aiwa, eh. Aiwa. Eh.
So kasancewan haka a cikin hanyar magudanar jinin mutum, sai a samu wannan laujen in ya tafi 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 suka yi yawa, sai su ga taruwa suna makalewa, suna haɗuwa suna makalewa a hanya, sai suka ce sukan toshe wani hanya na jini wanda jini ba zai isa ga wani jikin mutum ba.
Ya salam.
Sai ga mutum yana fama da ciwo mai tsanani wanda baka iya misali shi, wanda ciwon da ya fi karaya, ciwon da ya fi kama a buga ma kusa a hannu, ciwo ne sosai sosai.
To malam dokta, ce akwai wasu matsaloli da mutum yake koko akwai wata matsala ta musamman wadda ake sani da zaran ka kamu da wannan cuta, koko tana da
Shi
bambanci haka daga wani zuwa wani?
ita cutar ma da ita cutar da farko ba kamuwa ake da ita ba.
Na'am.
Cuta ne wanda ake gado. Wanda kuma in ina iya tunawa, ina ga abubuwan nan cutan yana cikin abubuwan da mu damu da shi ba kwata-kwata, musamman a arewa, kuma a ce a Najeriya, kuma a ce a cikin community na Hausa gaba ɗaya.
Na'am.
Cuta ne wanda ke faruwa dalilin idan uba ya kasance nau'in jinin shi wani nau'i ne, uwa ma ta kasance nau'in jinin ta wani nau'i ne, sai aka haɗa su aure, sai su samar da 'ya'ya waɗanda suke da wannan nau'i na wannan jinin da muka nuna mai kalan lauje. Shi ne za ga ana cewa idan genotype kenan ake cewa, ka je ka gwada jininka, ke ma gwada jininki, za ga arewa ana cewa sai a dinga cewa ka kawo wani bid'a. Ba wannan ai ya sha boko ne ya ce a gwada jini kafin ya aure. Abu ne wanda idan ba gwada jinin ba yana haifar ka tunani yaro zaka haifa, yaro zaka haifa ka sa cikin wahala wanda baka iya misaltawa.
Ƙwarai kuwa.
Bai iya yawo da abokan shi, bai iya komi a rayuwar shi, komi a gadon asibiti ma zai yi rabin rayuwar shi, karatu ma da ƙyar zai yi. So ina ga idan ka gwada wannan jinin kafin ka yi aure. Za ga ana akwai AS, idan kana da mata ka je gwada genotype ɗinka, idan matarka AS ce, idan kai ma AS ne, kaga idan kuka yi aure probably za ku sami SS. Idan kuka sami SS, SS su ne wanda ake ce masu su ne masu wannan cuta.
Na'am.
Wanda jininsu yana kamar lauje, ga abin da ke jina ga shi kamar lauje. Kuma suna fama da abubuwa da dama, don duk inda aka samu wannan abin da ya ce ma idan aka samu abubuwan da suka taru a wuri ɗaya, wannan jini mai kamar lauje suka taru a wuri ɗaya suka toshe, in ido ne, ido na iya dina aiki, zai ɗauke dan zafi zai dinga ji. In kunne ne, za ga su ba su da cuta particular.
Yani bai da wuri na musamman da za a ce shi ne aka san shi, yana caccanza wuri zuwa wuri.
Bai da wuri na musamman, saboda ka san abu ne wanda ke jini gaba ɗaya yake kamuwa da shi. So yana iya zama hannu za ga ta ciwo, yaro ya ta kukan ciwon hannu ko ya ta kukan ciwon kafa.
Na'am.
Kuma abu ne za ga bai da magani. Maganin shi ɗaya ne kuma tsada ne da shi gaskiya. Za ga bone marrow transplant ake cewa, asalin ɓargon jinin mutum inda jinin ke fitowa sai an canza sabo, kuma yana da tsada. Sai wurare sai ba ma ba ƙaramin aiki ba ne, kuma ko an yi shi din ba kowa sai sosai din ba.
Sai an yi tiyata kenan, sai an yi aiki.
So wannan abubuwa saboda bayani akai na da yawa, amma zan tafi a gurguje zuwa abubuwan da ya kamata a ce mutane suna kula da shi a wannan cutar.
Fadal. Saboda ya zamanto an samu rigakafi kenan.
Yawa, saboda kaga abin da bai da magani dole sai dai a nemi rigakafi.
Jidda.
Mu a al'ummar musulunci, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce, kuma ce Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, a kar ka jefa kanka cikin halaka.
Sallallahu alaihi wasallam. Ila tahluka.
Kamata a ce mu ya kamata a ce muna da wannan tsari na a ce idan za a yi aure juna mata da miji, ku je ku gwada juna, tunda an san wannan cuta akwai shi, ku je ku ta asibiti gwada juna. Idan matarka AA ce, kai ma A ne, ku aure juna. Idan kai AA ne, matanka AS ce, kuna yi auren juna. Amma idan kai AS ne, matanka AS ce, to ina ga a shawarce a likitance ka ku aure juna, saboda za ku haifar da yaron da za ku cuci rayuwar shi, tunda kun san da cutar nan kafin ku yi aure.
Ka san wani lokaci tsoron musamman ma irin cututtukan ga na zamani da suke bibiyan mutane, shi yasa mutane suke kafa kafa zuwa wajen gwada jini.
Wallahi malam, idan ka ga wani tarihin wani mai cutar sickling sai ka tausaya mai.
Na'am.
Saboda za ga yaro a ce ma mutum ya kamu da cutar nan, duk sanda wannan crisis ɗin ya faru, wannan cutar na ce ma a samu blockage, a samu hanya da ya toshe, za ga sai an ƙara mai jini, jini leda 2, leda 3, wani sai an cire jinin sannan za a ƙara mai.
Ajib. To. Allah dai ya ba mu lafiya. A ƙarshe dai shawaran da ke bayarwa ita ce zuwa gwada jini.
A ƙoƙari a ga aje wajen likita a je a gwada jini gaskiya.
Tayyib, dokta, yanzu kafin mu karkare da wannan, bari mu ɗan shigo da wata hikima da wani likita ya ƙirƙiro, saboda da yawa daga cikin iyaye suna kuka. Kukan yaransu suna yawan kuka, masalan jarirai. Wata za ta kai ga duka, wata kuma za ta fahimci cewa ai yaro ne bai san abin da yana da bakin magana da ya magana.
Ƙwarai ƙwarai.
Yanzu wannan za mu kalli wannan dokta ɗin da ya ƙirƙiro yaya za ki sa yaron ki ya shiru idan yana kuka.
Ƙwarai.
Bari mu kalle sai mu yi ta'aliki a kan shi.
A yanda kuke gani yanzu yaro ne ke kuka.
Bismillah.
So idan ɗanki na kuka, kina neman hanyar da zaki sa shi ya shiru cikin sauƙi a likitance, ko kuma mun ce a dabarance da wani likita wannan da muke gani wanda ya ƙirƙiro, ki riƙe mai hannaye, ki folding hannayen shi guda biyu ta gaba, ki riƙe shi, sannan ki sa hannu ta baya ki riƙe, kina ɗan girgiza shi kaɗan, zai yi shiru, da zai rage kukan. Kun ga yadda ake abin nan, za a naɗa hannayen shi biyu sannan a riƙe shi ta baya, sai a ringa ba duba a dake shi ba ko kuma a ci a bashi a nema a bashi wani abu.
Ci gaba. Kuma yani idan ka saurara za ka ji masha Allah yaron ya shiru.
Ya yi shiru, a ya yi shiru, zai ya daina kuka ƙwarai.
Yauwa. To dokta, ina ganin mun gode.
Ta insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi, sai kuma wani makon idan Allah ya sake sada mu za mu duba wani batun na daban a likitance saboda mu tattauna shi.
Insha Allah.
Yawa masu kallon mu da sauraron mu, muna godiya sosai da bibiya. Yanzu bari mu je mu ɗan kalli, kamar yadda nake cewa sau da yawa mukan ci abinci amma ba mu san irin amfanin da suke muna a cikin jikinmu. Yanzu za mu dubi wani ɓangare daga cikin 'ya'yan itace wanda muke cin su, mu duba shin wane amfani suke da shi gare mu a cikin jikinmu.